Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan hutu da muka je, yanzu mun dawo. Insha Allah za ku dinga ganin videos ɗina akai-akai. A koda yaushe dai nakan cewa ku yi ƙoƙari ku je ga YouTube ku yi subscribing ga channel nawa, Hali Physics Class. Muna yi a TikTok, duk da ke videos na TikTok ba complete bane. In kaga video, ka je ga Facebook page ko kuma ga YouTube, can zaka ga full video nawa insha Allah. Akwai wani wannan topic mun riga mun yi solving din shi a nan wurin da ake ce ma dimension, amma sai ni ga WAEC sun tambayi wannan question, shine question number one. Kamar yadda nake cewa a kullum, dimension is very important saboda hanyoyi da dama da ake amfani dimension. Number one, na yi ta gaya muku hanyar da ake amfani da wannan dimension. Akan ma yi amfani da shi a yi proving shin formula daidai take ko ba daidai take ba through wannan hanya na dimension. So wannan WAEC question ne 2023, shine question number one na dimension, wanda yana da amfani sosai. Kamar yadda muke cewa, ga question ɗin. In kuka duba WAEC past Q wannan ta 2023, ya yake cewa ya ba da bayani na dukkan waɗannan parameters. Ya ga cewa akwai force, akwai K dimensionless ne, ita ce constant, sannan akwai V, which is velocity. Wannan rho ne, ba P ba ce. Menene density? Ya ce wannan area. Bayan an gama ba da wannan equation is given from the question like this, amma da equation ɗin nan a matsayin cikin question ɗin, sai aka ce daga baya use dimension analysis and to determine values of x, y and z. Yanzu kuka duba ga wannan, sai ka fara tunani ya za a yi dimension ɗin nan. Kuma ba komai ake nema ba, x, y and z ake nema. It's not wannan yana da sauƙi sosai. Abu na farko, zan yi reminding ɗinmu menene ake ce ma, menene abubuwa da muke amfani da su idan an zo dimension. Abubuwa guda uku ne kawai. Na farko, ana using da menene? Length, represent by capital L. Ana using mass, represent by capital M. Ana using me? Time, represented by capital T. Wannan shine abu na farko da ya dace ka tuna. Bayan mun tuna wannan, sai mu ɗauki kowanne daga cikin mu fitar da dimension ɗin shi. Masalan, menene na farko? Force. Menene dimension na force? Na gaya muna, idan za mu samu dimension, mu fara samu formula idan quantity ne. Menene formula na force? Formula na force is equals to mass times acceleration. Menene dimension na mass? Capital M. Menene dimension na acceleration? We know for velocity is LT raised to the power of minus 1. We don't need to do it again. For acceleration is LT raised to the power of minus 2. Kenan MLT raised to the power of minus 2, that is the dimension of force. Then well, likewise, we know dimension of any constant number is 1. Then for Vx, idan muka ce 1 is dimension of 1, K is 1 tun da constant ce. Then velocity, menene dimension na velocity? We know the formula of velocity say what? Velocity is equals to displacement all over time, which is equals to menene displacement? Distance ne, L divided by dimension of time is t, which is equals to LT raised to the power of minus 1. Kenan dimension na force is MLT raised to the power of minus 2. Dimension na velocity is LT raised to the power of minus 1. Then for this wannan rho, na gaya muku ba P ba ce, this is the sign, rho ake kiranta. Menene rho? RHO ana kiran shi rho. Wannan rho represent density. Menene formula density? Density is equals to mass over what? Over volume. Mass over volume. Menene dimension na mass? Capital M. Menene na volume? Na gaya muku volume dimension, formula na volume is length times breadth times height. Don haka L times L times L, that is L raised to the power of 3. Don haka a nan muna da ML minus 3. Me yasa? Saboda yana division. Mun san wannan, na riga na yi shi tun farko. So kenan dimension na wannan rho is ML raised to the power of minus 3. Me ya rage? Area. We know dimension of area. We know area is what? Length times breadth. Length times breadth, which is what? L times L, which is equals to L square. So yanzu kenan abu na farko mun fara sauƙi. Menene wannan fa? Bai da maki ila kai ka fi da step steps din ba don komai ba, don yayi ma sauƙi. Na farko, ka fitar da dimension din kowanne Kai a matsayin ɗalibin ilimi, haka nake expecting ka yi shi step by steps. Yanzu me za ka yi? Duka kowanne za ka ɗauke shi, shi ake ce ma substitute, ka cire ka sa makinsu. Menene wannan force? Sai mu ce MLT raised to the power of minus 2, a force is equals to dimension na constant 1, ba mu da case da shi. Me ya rage? Velocity. Menene? LT raised to the power of minus 1. Ba shi ne ba, amma akwai ni x sama. Me yasa za mu sa x sama? Saboda ba shi kaɗai ba ne yanzu. Gaba ɗaya LT raised to the power of 1 shine velocity. Don haka x in still tana nan sama. Then multiply by menene dimension na wannan rho, that is density, mass over volume, ml raised to the power of 3 minus 3, ml raised to the power of minus 3. Shi kuma menene yake ɗauke? Y. Then finally muna da mi area. Area menene nata? A is L. Don haka ita ma L, L what? L square all into Z. Wannan shine mataki na farko. Yanzu ka fara solving question. Me kai bayan ka hitar da kowanne dimension ɗin force daban, dimension na velocity daban, dimension na density daban, dimension na area daban, yanzu ka fara aiki. Me ka fara? Sai ka yi substitution. Inda yake da force, ka cire ka sa makin shi. Inda yake da v, ka san dimension na wannan constant 1 ya je 1 times everything is still there. Then dimension na velocity ka sa makin shi, dimension x ɗin da yake ɗauki ka aza ta sama, y ɗin da yake ɗauki ka aza ta sama, z ɗin da yake ɗauki ka aza ta sama. Shine mataki na farko. Bayan mataki na farko, sai mu expand the bracket, waɗannan da ke ciki su shiga ciki su game da ƴan uwansu. Me za mu ce kenan? Don haka kenan muna da m lt raised to the power of minus 2 is equals to, yanzu wannan x ɗin me yake nufi a mathematics? X ɗin za ta shiga, tana da L, za ta shiga wurin T, kowanne sai ya ɗiba. L ta ɗibi tata, then T minus 1 na nan, don haka minus 1 times S yana nan, minus x shine expanding na wannan bracket. Dot, mun riga mun san times still ne yake nufi tsakanin su. Then m ita ma sai ta ɗiba, L ta ɗiba. M times y raised zai zama m raised to the power of y, again L minus 3 y, kamar yadda muka yi nan. Kun ga nan da yake minus, dan da yake L ta ɗibi x ɗinta, minus t minus 1 ta ɗiba, amma minus 1 times x yana nan minus x. Likewise nan ma in za mu buɗe, m ɗin sai ta ɗibi y ɗinta, minus 3, shi ma y ɗin dole ya je minus 3y. Then again muna da dot, that is multiplication. Then L tana nan, 2 times this, muna da 2z. Wannan shine second expanding. Ban san wannan ko kai ba sai an baka maki ba akan wannan, saboda ni wannan aikin ka ne, kai shi don ka mai da aikin ka da sauƙi. So za mu ƙara yi menene kuma za mu ƙara yi mana sauƙi? Yanzu in muka duba, muna da L, muna da T. In kuka duba, kamar yadda muka ce, dimension abubuwa guda uku ne kawai: L, M and T. Don haka yanzu nan muna da M, L, L, T, M, L. Gaba ɗaya ka duba, daga L sai M sai T gare mu. Don haka yanzu tun da wannan suna da raised to the power, za mu koma law of indices. The law of indices yake cewa, according to the law of indices, if base are the same for multiplication, add the powers. Me za mu ce kenan? Duk inda muke da L, tsakanin L da L muke tsakanin su multiplication, sai mu ɗauki L guda, sai mu tara power da a tare da L. Bari ku gani. Wannan ba mu taɓa shi, yana nan bai canza ba, duk da plus ne a gehen nan. Don haka sai mu ɗauki L guda. Menene power ta farko? X. Sai mu ce plus. Menene ta biyu? Minus 3y. Menene ta uku? Plus ta uku, 2z. This is what we have. Me muka yi? Mun ɗauki base guda. Dama an ce muna according to law indices, if base are the same for multiplication, because tsakanin su duka multiplication ne, za mu ɗauki base guda, sai mu yi adding power. This is for L. Or we can start with M because we know dimension yana fara da M, kamar wannan ge MLT. Bari mu fara da M, sai mu ce to mun ɗauki M ta farko.
Akwai wata M bayan ita? Ita kaɗai ce. Don haka my shikenan, ba wata, ita wannan my ce kawai. Akwai wata m? Da akwai wata m nan za mu haɗa da ita, da akwai wata nan za mu haɗa da, amma tun da babu, my kawai. Again, tsakanin m ɗin nan sai mu ɗauki L ita kaɗai. Ta farko tana da x kamar yadda muka yi ɗazu, plus tsakanin x, L ta farko da ta biyu akwai addition, then what? Minus 3y, then tsakanin su da ta uku plus 2z in bracket, tunda suna da yawa. Kun ga wannan shine L. Mun ɗauki L guda, mun haɗa duka power ɗinsu. Dot menene na ƙarshe? ML. Menene na ƙarshe? T. T nawa gare mu? T guda gare mu. Ita ma mai ta ɗauka kawai? Minus x a gare ta. T guda gare mu. Kun ga mun jera shi yadda ya dace. Menene? MLT. Sai mu ƙara gyarawa, sai mu ce nan still muna da MLT minus 2 is equals to M of Y dot L X plus and minus. In suka zo, minus zai tura plus, minus 3y plus 2z in bracket dot t raised to the power of minus x. Wannan mun gyara shi again, mun gyara shi yadda ya dace shi ma wannan. Don haka yanzu bayan wannan abun, don haka muna da y, muna da equation, muna da wannan. Yanzu za mu yi solving, tunda dama from question ta an kai determine the value of x, y and z. Yanzu idan muka duba, y ita kaɗai ce, muna iya samu ta. Minus x ita kaɗai ce, muna iya samuwa. Bari mu kamin mun solving wannan, bari mu fara da x. Sai mu ce for x, x za mu samu yanzu. Wannan gefen mi ke gare mu? In kuka duba, muna da minus x is equals to t ɗin wannan gefen mi ke gare ta? Minus 2. Menene muke yanzu? Comparing the two sides. Abinda a gare ka nan is equals to abinda a iri ne nan, sai ya kashe junan shi. In kuka duba t nan, ga abinda a gare ta, minus x, ga wata t. Kun ga t da t za su je, don ko cancel muka yi, wannan t ta kashe wannan t. Amma t ɗin wannan gefe me ke gare ta? Minus x equals to, muka sa shi t ɗin wannan gefe. We are comparing. Kun ga t ɗin wannan da wannan muka yi compare, t ɗin ta kashe t yar uwarta, saboda x muke nema, y and z. Don haka yanzu in kuka duba nan, muna da minus x equals to, nan t ɗin muke gare ta? Minus 2. Nan in kuka duba, minus zai cancel minus, kenan our x is equals to 2. Mun samu wannan, shikenan. That is for x. Then sai mu sake da mu ce for y. Ita kuma mun samu x, yanzu y za mu samu. Me yasa ba mu ce z ba? Saboda z tana tare da x, tana tare da y. Ba yanda za a yi mu samo z ba mu samu x ba, ba mu samu y ba. Sai muka ce bari mu bi su step by step, mu fara da x kamar yadda muka yi ɗazu. Ai muna iya mu fara da l, amma na ce mi gwanda mu fara da m, mu yi da l, mu yi da t. Are you getting what I'm saying? I hope so. Good. Therefore y, yanzu me za mu yi? Ka tambayi kanka, ka duba da kyau. Don haka yanzu sai ka duba, a to ai y, m da m kenan za mu yi comparing, saboda y din saman m kawai take. Sai mu ce m of this is y ita kadai, sai mu ce equals to m din gefen nan, inda tana da minus 1 sama, sai mu ce 1, in tana da minus 2, minus 2, in minus 3, minus 3. Amma m ɗin nan bata da komai, amma mun san automatically akwai mi guda saman ta. Kun ga y equals to 1. Very simple. Did you see that? Yanzu muna da x equals to 1, muna da y equals to 1. Yanzu in muka duba, me ya rage muna? L. Mun samo for t, mun samo for. Take note on this note, in muka zo nan, ba za a ce dole mu fara da m ba, mu yi da l. No, wanne ne zai hitar da kai shi zaka yi. Me yasa? X, Y and Z aka ce a samu. Don haka idan Z, X ta fi sauƙin samuwa, ka fara samo ta. Y ta fi sauƙin samuwa, ka samo ta. Z ita ce ƙarshe, saboda equation gare ta game take da sauran, sai ka yi substituting ɗin su ka samu su. Yanzu kun ga mun samu X, mun samu Y, me ya rage? Z. Wannan gefen na L, me ke gare mu? Muna da X, sai mu ce mi mun samu for Y, sai mu ce for Z. For that, me ke gare mu nan? X minus 3y plus 2z equals to, ta gefen da tana da muke ga L ta gefen nan, L gefen nan ba ta da komai, kenan akwai guda samanta, equals to 1. Mun ƙare. Me ya rage? Sai mu ce to, don mun riga mun san cewa x equals to x minus 3y plus 2z is equals to 1. But ai mun riga mun san me muka sani. Mun san cewa x equals to 2 comma y equals to 1. Tunda mun san x mun samo ta equals to 2, y equals to 1, me za mu yi? Substituting ɗinsu. Menene x? Mun ce I is 2 minus 3 times menene y? 1 plus 2z is equals to 1. Don haka 2 minus 3 times 1 minus 3 plus 2z equals to 1. 2 minus 3, tunda nambobi ne, me ya rage muna? Minus 1 plus 2z equals to 1. Don haka yanzu idan muka ce, sai mu ce 2z is equals to 1 minus 1, in ta tsallake ta dawo gehen ga za ta zama plus 1. 2z is equals to 1 plus 1, 2. Idan muna da abu kamar yannan ne za mu yi yanzu mu samo shi? Za mu yi divide both side by the coefficient of z inda muke nema. Don haka sai mu ce 2z is equals to 2. Divide both side by 2, by 2, 2 cancel 2, z equals to 2 over 2, which is equals to 1. Kenan our x is 2, our y is 1, our z is 1. Wannan shine hanya da ake iya solving a samu wannan dimension. Yanzu idan ka duba abubuwan da kake expecting ka samu maki a kansu, na farko wannan gyaran da kai, na biyu wannan substitution ɗin da kai, na uku menene ka samo x, me ka samo y, me ka samo z. Su ne abubuwan da kake tunanin ka samu maki a kansu. Idan kuka duba question paper nawa yake, ya ce wannan question yana da 3 marks. Yana da 3 marks wannan question ɗin. Don haka ya aka yi a gano 3 marks ɗin? Sai suka ce wannan da kai na farko half mark, wannan da kai substituting ka hidda equation ɗin daidai 1 mark, x samo ta half mark, y samo ta half mark, z samo ta half mark. Saboda me? Idan ka yi missing step na farko, ka yi missing everything. Tun daga farko inda ka yi inserting values ɗinka, ka yi missing. A koda yaushe abin da nake ce ma student, duk lokacin da kake solving matsaloli a physics ko quizzes a physics, ka yi ƙoƙari ka bi su step by step. Bin abubuwan nan step by step yana sa ka samo complete abin da kake nema. So idan kuka duba, an baka wannan equation is given from the equation, an ce ka samo mi dimension ɗin shi, ka using dimension method ka samu x, y and z. Muka ce ai bari mu tuna dimension abubuwa guda uku gare: length, mass and time, capital L, capital M, capital T. Sai muka ce bari mu samu na kowanne daga ciki. Muka ce force mun san mass times acceleration, ga dimension ɗin shi. Muka ce constant, k constant ce, bamu da matsala da ita, is 1. Dimension of any constant number is 1. Muka ce velocity, distance over time, lt raised to power of minus 1, mun sani. Density, mass over volume, muka ce ga dimension din shi. Area, length times rate, ga dimension din shi. Muka sake taking din shi back into one ga given equation din. Sai mu ce making force mu sa wannan, making velocity mu sa wannan, k ta je tunda 1 ne, making density mu sa wannan, making a mu sa wannan. Kowane x, y and z suna nan. Muka yi expanding din su, kowanne ya ɗauki x din, kowane ɗan uwan shi ya ɗauki x, kowane ɗan uwan shi nan ya ɗauki y, kowane ɗan uwan shi ya ɗauki z. Muka yi simplifying ɗin shi according to the law of indices. Muka ɗauki bases kawai. If base are the same for multiplication, add the power. Shi yasa da muka ɗauki na L, L tana da x, tana da minus 3y, tana da 2z. Muka haɗa t nan gefen ita kaɗai guda ce, sai muka ɗauke ta, amma muka expanding bracket ɗinta minus x. Muka dawo muka ce wannan mu yi comparing, mu hidda kowanne. Muka hidda shi wannan force yana nan, muka ce m ɗin tana nan. Muka hidda wannan, muka gyara shi da plus minus, mun san is minus, sai muka hidda shi in this way. Bayan mun yi haka, sai muka ce to yanzu comparing both sides zamu yi. T ɗin gefen nan muke gare ta? Minus x. T ɗin ta kashe yar uwarta, minus 2. Misali kamar haka ne, t raised to the power of minus x is equals to t raised to the power of minus 2. Ba mu buƙatar wannan. Me muke buƙata? Minus x equals to minus 2. Wannan shine muka yi nan wannan wurin. Sai muka yi ga kowanne. Muka dawo L, ita ma ba mu da buƙata, illa abinda muke so mu sani, L of this side muke gare ta? Equation gare ta. L of the other side muke gare ta? 1 gare ta. Y shi ma muka fitar da shi, muka yi simplify. Mun san muna da x is 2, y is 1. Muka yi substituting din su into wannan equation don mu samu z.
Daga ƙarshe muka samu z as equals to 1. X is 2, y is 1, z is 1. Ga waɗanda suka yi WAEC, idan haka kai shi ka ci full marks ɗinka. Idan ba haka kai shi ba, ka yi learning lesson, saboda kana iya tarar da shi a kowane level na karatu. A dimension part wannan yana da matukar muhimmanci. Ina fatar Allah ya bada sa'a gaba ɗaya. Kuma still har yanzu ina ta magana akai, comment ɗinku suna da matukar muhimmanci a gurina. Insha Allah through comment ɗinku za mu dinga bin, za mu san direction namu. Kuma insha Allah zan yi kokari duka WAEC ɗin mu yi solving ɗinta completely. WAEC of this 2023 gaba ɗaya za mu yi solving ɗinta insha Allah. Idan akwai mai wani comment ko wani bayani ya a da yaushe ina ta gaya muku, yi kokari ku je ga YouTube, ku yi liking, ku yi subscribing na wannan channel na domin samun many videos nawa. Na gode sosai, Allah ya bada sa'a. Thank you.